Bismillahir Rahmanir Rahim. Matar Asim. Da kallo take bin falon, komi yayi tsabtsab daidai da burinta. Jinjina kai ce tana gode wa iyayenta cikin ranta. Bedroom ɗaya ne mai ɗauke da toilet a cikin falon, sai upstairs wanda shi kuma yake ɗauke da two bedrooms da toilet, sai gadon, sai katon kicin wanda ya ji komi da ya danganci amfanin girki tare da store a gefensa. Can kuma daga gabas akwai dining area. Gida dai ya yi kyau sosai, son kowa cikin rufin asiri. Motsin sakowarsa ta jiyo, ta yi hanzarin faɗawa bedroom da ke cikin falon. Sarai ya ga sanda ta gudu, amma ko bi ta kanta bai ba. Ya fice zuwa masjid don gabatar da sallar isha'i. Tana jin fitarsa ta fito da hanzari zuwa sama. Ta shige room nata ta murzaki. Alwala ta gabatar da sallar isha'i tare da shafa'i da wuturi. Addu'a mai yawa ta yi wa mahaifanta na roƙar masa rahamar Ubangiji, sannan ta yi wa su Ami. A ƙarshe ta roƙi Allah akan Allah ya sa Asim kada ya taɓa neman haƙƙinsa a gare ta, don ba ta fatan ranar da zai ga sirrinta. Na ce ha Mira ho da abin dariya kike fa. Mikewa ta ta faɗa toilet, ruwa masu zafi ta haɗa tare da sanya kalolin turaren wanka. Ta shige bahon wankan ta luf. Tsawon lokaci tana cikin ruwan, ita kanta bata san tunanin da take yi ba. Haka sam bata ji motsin buɗe ƙofa ba. Sai jin hannun mutum ta yana shafar fuskarta. Inna lillahi. Kalmar da ta faɗa kenan cikin ƙarfi tare da fitowa daga bahon a firgice. Dariya da take kyalkyala mata ne ya dawo da ita hayyacinta. Cikin ƙara ta koma cikin falon, cikin bahon, dan sam bata san ta fito ba. Wayyo, ya gama da ni. Tsirara fa ya gani, ya salam, mugu ya gama tantance ni, wayyo Amina. Maganar da ke faɗa a zuciyarta kenan cikin zubar hawayen takaici. Ana yanta rungume saman ƙirjinta. Shi kam sai da ya shaƙa dariyarsa ya more, sannan ya ƙara tankaro inda take. Cikin ihu ta nuna shi da finger ɗinta, "Wallahi ka ƙara taɓa min jiki sai ka sani." "Well done, baby. Dama ai sanin nake muradin yi, shi yasa ma na biyo kayana na ga me take wankewa haka sama da one hour a cikin bathroom." Rumtse idanu ta jin kalmar kayan sai da ya kira ta da shi. Take ɗauko ta ya fito da ita, ƙara ta sanya da cakume jikinsa, tana mai buga fuskar ta a ƙirjinsa. Cikin ihu ta ce take cewa, "Ba na son iskanci, ko an gaya maka ni ɗin irin shegun 'yan matanka ne waɗanda suka yi wa duniya zuwar zomo? Wallahi ka sake ni ko in haɗa ka da Umma." Ba tare da ya kula ta ba, ya janyo towel babba ya rufa mata. Ya bincike ta a jikinsa ya juya baya yana cewa, "Ki tabbatar da kin ɗauro alwala kafin ki fito. If not," ta ce cikin ƙaraji. Jiyowa yana mai ƙare mata kallo, ya saki murmushin gefen baki ya amsa, "Wannan bakin tsiwar zan cinye duka ta yadda sai Ami ta yi stitching ɗinsa." A take tsoro ya bayyana ƙarara a face nata don ta hasko inda kalamansa suka dosa. "Ki yi ki fito ko in koya miki hankali yanzun nan, domin ba abin damuwa na ba ne da kina a cikin bathroom." Yana faɗa ya fice cikin yin dariya ƙasa-ƙasa. Ganin tsoro da ya bayyana zahira a tare da ita. "Wayyo Abu, ka kashe ni da raina." Abin da ta iya furtawa kenan sai ta buɗe tap ta ɗauro alwala ta fito cike da fargabar yadda za su kwashe. Sam tunaninta ya kulle ta yadda aka yi ya shigo mata ɗakin alhalin ta bar key ɗin a jikin ƙofar. Anya mutumin nan baya tare da jinnu kuwa? Tambayar da ta kenan cikin ranta. Direct ƙofar ta nufa ta cin mata a yadda ta barta. Wayo ta so mai ko za ta gansa, amma babu shi, babu alamarsa. Ayatul Kursiyu ta soma ja cikin ranta. Wai in ma jinni ne ya yi siffarsa dan ya gigita ta, to addu'a zai kore sa. Ganin ba abin da ya faru ne dangane da bakon al'amarin, sai ta saki ajiyar zuciya cike da jarumta. Ta zauna saman stool a gaban mirror ta soma shafa lotion, sannan ta bi ko'ina a jikinta ta shafe da kalolin humra tare da collector masu sanyin kamshi da daɗin shaƙa. Bayan ta kammala ta jikinta, ta koma kan sumar kanta, nan ma ta shafe sa da mayukan gyaran jiki masu kyau. Ta naɗe shi ta tura cikin net. Naci waya mara kyau ta zira wace tsayinta iyakarsa rabin laps nata, ta kuma feshe jikinta da turare. Duk abin da take yi cikin rashin walwala take gudanarwa. Kallon jikinta ta yi cikin madubi, ta ja tsaki tare da furta. Ta kuma tsuke fuska ta mauta furta, "An riga da an gama da Juwairiya wallahi. Tukunna dai 'yan mata, domin har yanzu a sabuwar ki kike dal, dan Asim bai soma aikin ba." A razane ta waigo, tsaye yake a tsakiyar ɗakin riƙe da waist nasa, yana jifar ta da wani irin kallo wanda a take ya saukar mata da kasala. Cikin jajircewa ta doka masa harara ta nufi ƙofar fita. Ya hanzarin kamo hannunta, "Sake ni malam," ta ce da shi. Idanunsa ya sauke cikin nata, ta yi saurin kau da kanta gefe. Murmushi ya saki mai sauti ya ce, "Kada ki zamo ɗaya daga cikin ƙauyawan matan nan mana Masu gudun mijin aurensu ba tare da dalili ba. Cikin fushi ta katse shi. Yo, ni ce maka aka yi bana da dalilin? Sai da ya janyo ta ya rungume tsamtsam domin kamshinta ya gama faɗa na ya gama tada masa da hankali. Raɗa ya yi mata, "Ina sauraron jin dalilin naki, sarauniyata." Shiru ta tana son kubcewa amma ta kasa. Cikin gwama numfashi ta ce, "Na ce ka daina taɓa min jiki ko? Haba ɗiyar su Umma, alfaharin su Abu, ƙanwar su Abdul, ‘yar uwar Amila, aminiyar Asiya, yayar su Sef kuma sanyin idaniyar Muhammad Asim. Me yasa kika kada kika sadu da ni har yanzu?" Shiru ta tana mamakin sabon salinsa. Iska ya fesar ya kai bakinsa cikin kunnenta ya kuma cewa, "Yin watsi da tsiwarki shine matakin samun daidaiton mu da juna. In kuma kin bijirewa hakan, lalle Asim a shirye yake ya ɗauki duk matakin da ya dace. Haka ita ma Amira a shirye take da sauraron matakan naka domin ba ta son ka kuma ba za ta taɓa mararin samun miji irin ka ba wanda yake ɗauke da ƙazanta gami da gari da zumunta gami da mugunta." Kunnen ya sarkarwa cizo da ƙarfi. Ƙara ta ƙwalla tana mai kai masa duka. Sakin ta ya koma saman stool ya zauna ya zuba mata idanu yana ƙarewa sura ta kallo cikin fingilalliyar rigar da take sanye ciki. A rana ta challa masa hannunta riƙe da nata wanda ya ciza ta kuma kama ki da za ta buɗe ɗakin ta tsinkaye maganarsa. "In har kika fice, kin tabbata matsoraciya kuma ba gidajiya wacce take bisa tafarkin tozarta aure." Ta tsaya ƙirjinta na bugawa. "In har kina yi wa Allah da manzansa, to ki dawo cikin ɗakin nan." "Ina yi masu, ina dai kawai buƙatar daina ganin ka a cikin ƙwayar idanuna ne," ta furta a hankali. Takowa ya zai rungume ta, ta kauce gefe tana watsa masa harara wanda tuni ya zame wa Asim jikin. Ɗage shalda ya ce, "Bari in sabunta alwalana don na san ta bakin da kika ja na yi ya warware min tsarki." Ware idanu ta ta buɗe baki jin wai ita ce ma ta ja ya taɓa ta. "Yes, ke ce kika ja ɗin, don haka ke ma ki biyo ni ki canja." "Ban canjawa tunda ni ba jarababbiya ba ce irin ka." "Na ji kuma na yarda, amma don girman Allah ki yarda mu yi sallar godiya ga Allah saboda sallah ce da ba kowane ma'aurata suke samun damar yin ta ba." Hanyar bathroom ta nufa ya biyo ta tace, "Ni kam ka jira in fito, ban san damuwa." Gyaɗa mata kai ya koma gefen bed ya zauna yana mai mamakin kansa. Wai shine Amira ke shurawa duk inda ta so. Ya furta hakan cikin ransa. Tana fitowa ya shiga shi ma, ko da ya fito ya samu ta shimfiɗa masa sallaya biyu, nashi a gaba nata a baya. Tana tsaye saman nata sanye cikin long hijab milk colour. Jinjina ya mata da hannu sannan ya tada ya kama. Bayan sai idar tare da shafa doguwar addu'ar da ya ja musu, sai ya jiyo ya ce da ita, "Ya yake wankan janaba?" A bazata tambayar ta zo mata sai ta ji kunya ya kama ta. Juya baya ta ta amsa kominta iri ɗaya iri ɗaya ce da ta haila, sai dai bambancin wurin ɗaura niyya. "Good yar Ami, to zan iya jin yadda ake gabatar da wanka a buɗe ba a dunkule ba?" Miƙewa ta ta cire hijab ta zauna saman bedside drawer ta zabga takumi. Girgiza kai ya miƙe ya doshi ƙofar da labule ya biyo shi. Sai da ta tabbatar da ya fice sannan ta zo wurin ƙofar, amma sai ta samu sai da ki ƙofar zai kulle. Gashi ita ba ma ta san da zaman ƙofar ba sai yanzu, balle ta kulle. Komawa ta ta zauna tana tunanin makomarta a yau. Da salama ya dawo a can ƙasar makoshi ta amsa. Ya ajiye tire ɗin da ke hannunsa ya iso gabanta cikin natsuwa ya ce, "Ami ta sanar min tun safiya banki da sanya wa cikinki wani abu sai ko ruwa, don haka ta roƙe ni da kada na sake ki kwanta da yunwa. To don girman Allah da zatinsa ki taimake ni na sauke wannan kayan da na ɗauka na alƙawarin, sai kin ƙoshi zan bari ki kwanta." Limshe idanu ta, hakan ya bashi damar kama hannunta ya miƙar ba tare da musu ba ta biyo shi. Sai ka zauna saman rug a tare. Ita kanta ta ji daɗin jikinta don har wani kuzari ta ji yanzu ta ƙara a kanta, sai dai barci ne cike da idanunta. Cikin hamma jin banci ta nufi toilet, brush ta fito ta haye gado ta rufe rabin jikinta da bed. Ta kulle idanunta amma tana kallon duk abin da yake yi ta ƙasan lashes nata. Shi ma yana sane da kallonsa take dan ya ji alamun hakan a jikinsa. Ya ɗauki 10 minutes sannan ya kammala ya kwashe kayan ya fice. Tun tana tsimayen dawowarsa har bacci ya gaba da ita. Ko da ya dawo ya san lokacin ta yi barci. Da haka room ɗin ya tofe da addu'o'i. Ya kashe full light ya hayo bed ɗin. Nan ma sai da ya tofe su da addu'a sannan ya shige cikin bed ɗin yana mai cike da nishaɗi. "Dear Mira," ya kira sunanta cikin raɗa. Miƙa ta cikin magagi ta ce, "Ni Ami barci nake yi fa."
Murmushi ya saki dan ya gano a tunaninta Ami ce ke tashinta. Iskar bakinsa ya ci gaba da hura mata a kunne har ta fahimci a inda take. Ƙoƙarin kubcewa riƙon da ya mata take sanyi, amma ta kasa, sai ta fashe da kuka tana cewa, "Dan Allah ya Asim, ka rabu da ni in yi barci na. Ai wannan ɗaukar alhaki ne kawai, mutum na barci a ce dole sai an tashe sa." Sorry Mira, ba na son ladar da ke cikin daren nan ya wuce mani. Kin san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana farin ciki da masu raya daren farkon su. Da haka ke ma ina roƙonki da ki bari mu raya shi cikin lumana. Jikinta ne ya soma rawa, tana ci gaba da son kwacewa. Juwairiya, ki natsu, na bi da ke a sannu. In kuma kin ki, wallahi zan bi da ke ta yarda kike so, wato ta ƙarfi. Cikin fusata yake mata magana. Wani marayan kuka ta saki ta ce, "Na please, ba na son." Bakinsa da ya ɗora saman nata shi ya kawo ƙarshen maganarta. Tana ji da gani Asim ya maida ta cikakkiyar mace. Ta yi kuka har muryarta ya ƙara komawa gidan jiya, wato adishi. Dama bai gama buɗewa ba. Gefen ta ya murgina yana mai da numfashi, domin shi ma ya sha wuyar gardama da ta masa. Limshe idanu yana sauraron fitar sautin kukanta. Kuka wajibi ne dan ya san bai yi mata da wasa ba. I'm sorry Ami, ita ce ta janyo na bi da ita da ƙarfi. Ni kuma kaina ban so hakan ya faru ba. Ya furta yana mai sake janyo ta jikinsa. Sumarta wanda ya hargitse yake shafa a hankali gami da hura mata iska cikin kunne. A ƙoƙarinsa na rarrashinta, don ya san maganar fatar bakin ba nasa ba ne yanzu. Kiran sallah farko Asim ya farka, ya tashi ya tsarkake jikinsa tare da ɗauro alwala ya fito. Ya zauna saman sallah ya riƙe da Alƙur'ani yana tilawa, amma a cikin zuci. Yana nan har zuwa sadda aka kuma kiran sallah na biyu. Bayan ya shafa addu'a sai ya miƙe ya matsa jikin bed. Ya tsira mata idanu, wani kwarjini ya ga ta yi masa fiye da kullum. Duk da fuskarta ta yi fayo, fatar idanunta sun tasa sosai. Lips nata ya yi jawur kuma a bushe, amma sosai ya ga ta yi masa kyau. So tare da ƙaunarta kuma suna ƙara ninkuwa cikin heart nasa. Hannunsa ya ɗora saman goshinta ya ji zafi. Ɓata rai ya cikin tausayawa ya furta, "I'm sorry Mira, ke ce kika ja." Ya ɗauki mintoci a gabanta yana aikin kallonta tamkar yau ya so maganinta. Farin ciki ne ya cika ruhinsa don ba abin da ke yawo a mind nasa sai moment ɗinsu na daren jiya. A hankali ya sunkuya sakar mata kiss a lip da cheek, sannan kuma ya miƙe ya fice zuwa masjid. Fuskarsa tamkar gonar auduga. Bai dawo gida ba sai da alfijir ya keto, amma har lokacin Amira barci take yi. Jallabiyar sai ya cire ya zauna gefen bed yana tunanin ta yadda zai tashe ta ba tare da ta yi mishi rigimar ta ba. Miƙa ta tare da salati cikin dasasshiyar muryarta. Hanzarin ja baya a sannu ta buɗe idanunta wanda suka yi mata nauyi. Zaune ta tashi ta zuro leg nata tana ƙasa cikin cije lips. Ta yi jim zaune gefen gadon riƙe da duvet wanda jikinta ke lulluɓe cikinsa. Hawaye ne suke zubo mata, miƙewa ta cikin ɗingishi ta shige toilet ba tare da ta kalli inda Asim ke ba. Ajiyar zuciya ya sauke yana mai addu'ar Allah ya sa ƙarshen rigimar nata kenan. Bedsheet ya cire ya shimfiɗa wani, ya ɗauki wanda ya cire tare da ficewa. Sosai ta hora kanta da ruwan zafi. Nansa da ta shiga cikin ruwa sai da ta saki ƙara, amma haka nan ta jure ta zauna har zuwa sadda ruwan ya huce. Ta zubar ta kuma haɗa wani ta shiga. Hakika ta ji daɗin ruwan zafin don zugin da take ji ya ragu. Bayan ta yi wankan soap sai ta ɗora da na tsarki. Ta ɗauro alwala ta fito tana takawa a hankali, kuma har lokacin hawaye bai ɗauke daga saman fuskarta ba. Doguwar riga da ta gani saman sallaya ta ɗauka ta zira tare da hijab. Ta fuskanci alƙibla ta tada sallarta. Ko da ta idar, zamewa ta ta kwanta ta saki kuka mai cin rai. Ganin kukan ba zai yi mata magani ba, ga yunwa tana ji. Sai ta miƙe tana mai share hawaye. Ƙaramar riga ta canja ta fice zuwa falo. Kicin ta shiga ta ɗebo cake da meat pie, sai ƙaramin kwalin Five Alive tare da cup. Ta jera su saman tire ta sauko downstairs. Bedroom da ke cikin falon ta shige ta kulle. Zama ta sama rug tana mai furta, "Wash Allah. Kai, mata na ganin abu, amma duk wannan wahalar sai ka ga wasu suna wulaƙanta kansu. Allah ka shirye su. Amin." Sai da ta ci ta yi nak sannan ta haye bed ta kwanta tana mai jawa Asim Allah ya isa. Duk in ta tuno wuyar da ya bata sai tsigar jikinta ya tashi. Yar. Ta sha mamakin rashin imanin da ya gwada mata, sannan ƙarin takaicinta na yadda ya same ta a fure. Tura baki ta ta shafo gefen face nata ta ce, "Wallahi sai na koya ma hankali da Amira kai ba da wata saunar ba." Kwanciya ta gyara, babu jimawa barci ya kuma ɗaukar ta, amma da alama zazzaɓi na son kama ta.
Dubi da yadda blanket ɗin da ta rufa ke motsawa. Asif kam yana shiga ɗakinsa, direct bathroom ya nufa, ya tura bedsheet ɗin cikin washing machine, ya wanke sa tas ya shanya. Ya fito ya fada saman gadonsa ya lumshe idanu cike da jin barci. Amma zuciyarsa na ga Amira. Sosai yake son ya koma wurinta, amma ya san ba za su kwashe ta daɗi ba. Don yin shirin ta ɗazun yana alamta ɓallewarta ba zai zo da kyau ba. Karfe 10 daidai Asim ya farka da hanzari ya nufi kicin. Ruwan tea ya dafa, sai eggs biyu da ya soya, don shi bai sanya zai iya sarrafa wani abin ba. Hatta da noodle bai sanya zai sarrafa shi ba. Ɗakin Mira ya nufa da kayan. Ganin bata nan dai ya kawo tana toilet ne, da haka sai ya ajiye mata ya koma ɗakinsa. Shigarsa kenan ya samu wayarsa tana ringing. Abokinsa Anas ne ke kiransa, a nan suka soma hirar yadda alkhairi yake ta samuwa a business nasu. Yanzu haka kiransa ya yi akan aikin gina kamfani da ke sarrafa soft drink a nan garin Abuja.